Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Ya ku ‘yan uwa, ina da wasu tambayoyi ne waɗanda suka daɗe suna damuna. Na daɗe ina nazari a kai, amma ban gano amsoshinsu ba. Shi yasa nake so ku taimaka min. Na daɗe ina nazari yadda aure ya kasance a yanzu, yadda saki ya yawaita, rashin kwanciyar hankali, cin amana, ƙarya da yaudara ya yawaita a auratayya. Mun samu labarin yadda aure ya kasance a can baya. Me yasa ake samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a wancan lokaci? Me yasa a can baya ko da an yi wa mace auren dole take haƙuri ta zauna, amma a yanzu auren soyayya ma baya daɗewa? Me yasa a baya ana tsawaita binciken halayyar mutum kafin a bashi aure, amma kuma yanzu akasin hakan ne? Me yasa a can baya mace sai tafi shekara 5 bata kai ƙaran mijinta gidansu ba, amma yanzu bayan aure da sati ɗaya ma yayi yawa? Maganar gaskiya, al'amarin aure yanzu yana matuƙar bani tsoro. Bana so na zama cikin mazaje masu yaudara, cin amana, rashin tausayi da dai sauransu. Haka kuma bana buƙatar samun mata irin wannan. Ku taimaka min da amsa. Ku tura wa 'yan uwa da abokan arziki, ko Allah zai sa na dace. Wai me yake faruwa ne? Menene dalili? Kuma menene mafita?